أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم احفظ شيخنا وبارك في عمره ومتعه بالصحة والعافية وحفظه وزويه من كل سوء ومكروه. قال المؤلف رحمه الله تعالى: التقوى ثلاث مراتب، إحداها حمية القلب والجوارح عن الآثام والمحرمات، الثانية حميتها عن المكروهات، الثالثة الحمية عن الفضول وما لا يعني. فالأولى تعطي العبد حياته، والثانية تفيده صحته وقوته، والثالثة تكسبه سروره وفرحه وبهجته. قال الشاعر: وموض الحق حين تذوب عنه يقلل ناصر الخصم المحق، تضل عن الدقيق فهوم قوم فتقضي للمجل على المدق.
Ya isa.
نعم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, babban masallacin Juma'a da ke nan cikin Jami'ar Bayero ta Kano, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna a 5 ga watan Safar, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma ya zo daidai da 30 ga watan 7 shekarar miladiya 2025. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Fawaid, wallafar al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 61 a cikin wannan littafi. Mala yake cewa at-taqwa thalathu maratib. إحداها حمية القلب والجوارح عن الآثام والمحرمات، الثانية حميتها عن المكروهات، الثالثة الحمية عن الفضول وما لا يعني. فالأولى تعطي العبد حياته، والثانية تفيده صحته وقوته، والثالثة تكسبه سروره وفرحه وبهجته. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yake cewa taqawa matakai uku ne. Taqawa matakai uku ne. Ihdaha, matakin farko, himyatul qalbi wal jawarih anil atham wal muharramat. Raba zuciya da gaɓoɓi, raba su daga laifuffuka, zunubai da abubuwan da aka haramta. Athaniyatu, mataki na biyu, himyatuha, raba zuciya da gaɓoɓi, anil makruhati, daga abubuwan da aka karhanta. Athalithatu, mataki na uku, alhimyatu anil fuduli, raba zuciya da gaɓoɓi, anil fuduli, daga komai da ruwana, wa ma la ya'ni, da abin da bai shafe ka ba. Fal'ula, matakin farko, ay almartabatul ula, tu'ti al'abda hayatahu, ita ce take bawa, ko shi da yake bawa rayuwarsa. Wathaniyatu, mataki na biyu, tufiduhu sihhatahu wa quwwatahu, tana yana fa'idantar wa bawa da lafiyarsa da ƙarfinsa. Wathalithatu, mataki na uku, tuksibuhu sururahu wa farahahu wa bahjatahu, tana samarwa da bawa farin cikinsa da walwalarsa. Waɗannan matakai Idan muka kula, Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah ya dunkule duk wani abin da zai shiga ƙarƙashin kalmar taqwa. At-taqwa asali daga wiqaya ne, ka sa shamaki tsakaninka da wani abu. Duk abin da ka sa shamaki tsakaninka da shi, wannan abu shi ake kira taqwa. To wannan kalma ana amfani da ita dan a nuna abin da bawa yake son ya shamaki tsakaninsa da fushin Allah da azabarsa da narkonsa. An yaj'al al-'abdu bainahu wa bain ghadabillahi wa sakhatihi wa narihi wa 'azabihi wiqaya. Bawa ya sanya shamaki tsakaninsa da fushin Allah, tsakaninsa da azabar Ubangiji. Wannan ita ce daga nan kalmar taqwa ta samu asali. Ibn Kathir yana cewa at-taqwa ismun jami'un li fi'li at-ta'ati wa tarki al-munkarat. Ismun jami'un li fi'li at-ta'ati wa tarki al-munkarat. Kalmar taqwa suna ne da ya ƙunshi dukkan wani aiki na da'a ga Allah subhanahu wata'ala da kuma barin abin da Allah baya so. In ka ga dama kana cewa at-taqwa imtithalul wajibati wa tarkul manhiyat. Kana iya cewa an yaj'ala al-'abdu bainahu wa bain 'azabillahi wa ghadabihi wa 'azabihi, an yaj'ala bainahu wa bain dhalika wiqayatan bi fi'li at-ta'ati wa tarki al-munkarat. Bawa ya sanya tsakaninsa da azabar Allah da fushinsa, ya sanya shamaki ta hanyar aikata abin da Allah ya wajabta masa da barin abin da Allah ya hana shi. Saboda haka kaga taqwa a dunkule kana iya cewa tana nufin kiyaye dokokin Allah. Taqwa kana iya cewa ma'anarta kiyaye dokokin Allah. Kula da dokokin Allah shine kai abin da ya ce kai, ka bar abin da ya ce ka bari. Wannan shine kula da dokar Allah. Ittaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah. Da cewa a Hausance an saba fassara taqwa da tsoron Allah. Tsoro shine al-khawf. Shi yana amfani da al-khawfu min Allah wa khafuni, ku ji tsoro na. Amma at-taqwa yana nufin an taj'ala bainaka wa baina azabillahi wiqaya bi fi'li al-ma'murat wa tarki al-manhiyat. Saboda ka kiyaye dokar Allah shine taqwa. Ittaqullaha, ku kiyaye dokar Allah. Taqu yawman turja'una fihi ila Allah, ku kiyayi yinin nan da za ku koma cikin sa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Taqu rabbakum, ku kiyaye dokokin Ubangijinku. Wannan ita ce taqwa. Saboda haka kaga dukkan wani abin da Allah yake so mutum ya aikata shi, ya aikata shi, duk abin da Allah baya so mutum ya bar shi, ya bar shi. Wannan ita ce taqwa. Idan mutum ya yi haka to ya zo da taqwa. Saboda haka taqwa ita ce rayuwar bawa. Shi yasa za mu ga cewa Alƙur'ani ya nuna mana cewa kowa da kowa an umarce shi da taqwa. Ba wanda Allah subhanahu wataala bai umarce shi da taqwa ba. Tun daga kan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ce ya ayyuhan nabi taqillah wa la tuti'il kafirin wal munafiqina inna Allaha kana aliman Hakim. Allah ce ya kai wannan annabi ittaqillah, ka kiyaye dokokin Ubangijinka, kada ka yi da'a ga kafirai da munafikai. Haka nan Allah ya umarci sahabbai, wa laqad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Allah ya ce wa sahabbai, haƙiƙa Allah ya ba ku nasara a Badar a lokacin kuna ‘yan kaɗan, ba ku da yawa, kuna masu rauni. Allah ce fattaqullaha, dan haka ku kiyaye dokokin Allah. Saboda haka duk wani mai hankali wanda yake hankalinsa mai yana da amfani, hankalinsa mai amfani, Allah ya umarce shi da taqwa, fattaquni ya ulul albab. Allah ce ku kiyaye dokokina ya ku masu hankali. Wato duk mai hankali shine wanda yake kiyaye dokar Allah. Duk wanda ba zai kiyaye dokar Allah ba a gurin Allah ba ya da hankali, mahaukaci ne. Allah ya umarci muminai da su kiyaye dokokin Allah.
Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasilata wajahidu fi sabilillahi wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Saboda duk mu'minai Allah subhanahu wata'ala ya umarce su da su yi taqwa. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ayoyi da yawa cikin Alqur'ani Allah yana kiran mu'minai ce su ji tsoron Allah. Kai har Ahlul kitabi Allah ya umarce su da taqwa. Laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Hakika mun yi wasiya ga waɗanda aka ba su littafi a gabaninku, su ne Yahudu da Nasara, wa iyyakum kuma mun muku wasiya an ittaqullaha, da cewa ku kiyaye dokar Allah, ku tsare dokokin Allah. Hakanan Allah subhanahu wata'ala ya umarci dukkan mutane, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ku mutane, taqullaha, ittaqu rabbakum, ku kiyaye dokokin Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya umarci kowa da kowa da cewa yayi takawa. Don haka babu wanda ya fi ƙarfin a ce da shi ittaqillah. Wanda duk zai nuna ya fi ƙarfin a gaya masa haka, to wannan girman kai ne da izza yake fusgarsa. Wa idza qila lahu ittaqillah akhadhathu al'izzatu bil ithm fa hasbuhu jahannam. Saboda haka kada mutum ya ji damuwa dan an ce da shi ittaqillah. Ittaqillah ba yana nuna cewa bai da takawa ba ne. Dan ce ka kiyaye dokar Allah ba yana nufin wai baka da ishi ba ne. Inda haka ne da Allah ba zai ga annabinsa haka ba. Ya ayyuhan nabi ittaqillah, ya kai wannan annabin ka kiyaye dokar Allah. Qur'ani a wurare daban-daban Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana sifofin masu takawa, inda zai nuna maka cewa takawa ta ƙunshi aikata dukkan wani abu da Allah subhanahu wata'ala ya umarci a aikata shi, da barin dukkan wani abu da Allah subhanahu wata'ala ya umarni a barsa. Dan ka duba farkon suratul Baqara, sura ta biyu a jerin surorin mushafi, Allah subhanahu wata'ala da ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Allah ya ce shi alqur'ani shiriya ce ga masu takawa. Sai ya sifanta su alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Allah ya sifanta su da waɗannan sifofi. Sifa ta farko al-imanu bil ghaib. Masu takawa su ne waɗanda suke yin imani da gaibi. Al-ghaib shine abin da baka gani ba, amma Allah da manzansa sun labarta maka shi. Baka taba ganin shi ba, baka taba riskar shi da wata gaba daga cikin gabobinka ba, amma kuma saboda Allah da manzansa sun faɗa ka yadda akwai shi. Ka yadda akwai Allah, duk da cewa la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latiful khabir. Ido bai taɓa riskar Ubangiji ba, amma duk da haka ka yi imani akwai Allah, ka yi imani da mala'ikun Allah da baka taɓa ganinsu ba, ka yi imani akwai ranar lahira, alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salah, sannan suke tsaye da sallah. Masu takawa su ne waɗanda suke yin sallah a lokutan su, suke kula da rukunansu da wajibansu da mustahabbansu. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, sannan suke ciyarwa daga abin da muka azurta su. Wato suna da dukiya ta kai zakka suna fitarwa, sannan kuma suna yin sadaka ta tadawu'i domin neman lada. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka, da suke yin imani da duk abin da aka saukar maka na Alqur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da suka yi imani da wannan, to abin da ya zo daga Allah da manzansa suna cewa amanna bihi kullum min indi rabbina. Suna imani da wannan, suna kuma tabbatarwa da cewa daga Ubangiji suke. Wama unzila min qablika, da abin da aka saukar gabaninka, tattafai da Allah subhanahu wataala ya saukar wa annabawa Ko da ba su san waɗannan littattafai ba, ba su taɓa ganin su ba, amma tunda Alƙur'ani ya ba da labarin cewa an saukarwa da annabawa littattafai, saboda sun yarda a dunkule cewa Allah ya saukarwa da annabawa littattafai. Wa bil akhirati hum yuqinun, kuma suna sakankancewa da ranar lahira. To suna da yaƙini da tabbaci cewa akwai ranar ƙarshe, duniya ba ita ce madawwama ba. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ce laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al-mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was-sa'ilina wa fir riqabi wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahdihim idha ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Waɗannan sifofi ne da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, sannan ya ce wannan shine aikin alkhairi, kuma masu waɗannan sifofi su ne waɗanda suka yi gaskiya, kuma su ne almuttaquna, su ne masu taƙawa. Walakin albirra man amana billah, da farko imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, wal mala'ikati, imani da mala'iku, wan nabiyina, da annabawa. Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin, sai imani da littattafan da Allah ya saukar da annabawa, wa atal mala ala hubbihi, tun ya ba da dukiyarsa duk da yana matsanancin san dukiyar, ya ɗauka ya bayar fi sabilillah, ya bawa zawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil, makusantansa da marayu da miskinai da matafiyin da guzuri ya yanke masa, wasa'ilina, da waɗanda suke tambaya suke roƙo, wa fir riqabi, yake bayarwa wajen ‘yantar da waɗanda aka kama su ko kuma aka tsare su saboda wani dalili, ya biya abin da za a ‘yanta su. Wa fir riqabi wa ata al-mala ala hubbihi dhawi al-qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil wa aqama as-salata wa ata az-zakah, ya tsaye da sallah ya ba da zakka. Sannan ce wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, su ne waɗanda in sun yi alkawari suna cikawa, ba sa alkawari a yi yarjejeniya da su su karya yarjejeniyar da aka yi da su. Duk abin da aka kulla da su na yarjejeniya suna tabbatawa su ga sun cika wannan yarjejeniya. Wasabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al ba's, da waɗanda suke masu yin haƙuri fil ba'sa'i, lokacin da ake cikin yunwa a su yi haƙuri, wad dharra'i, ko cuta, lokacin da ake fama da cuta da rashin lafiya, za su yi haƙuri su dangana da Ubangiji subhanahu wata'ala, wa hinal ba's, da lokacin da ake cikin yaƙi. Allah ce ula'ika alladhina sadaqu, waɗannan su ne suka yi gaskiya, su suka yi gaskiya cikin duk abin da suka faɗa na cewa su mu'mine ne. Wa ula'ika humul muttaqun, Allah ce waɗannan su ne masu taqawa. Haka nan Allah ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru 'ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah ya ce ku yi gaggawa zuwa ga wata gafara daga Ubangijinku da kuma aljanna wanda faɗinta faɗin sama da ƙasa, uiddat lil muttaqin, an tanade ta dan masu taqawa, an tanade ta saboda masu taqawa. Sai Allah ya shiga faɗar sifar masu taqawa, alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra, waɗanda suke ba da dukiyarsu dan Allah a lokacin da ake cikin walwala ko lokacin da ake cikin wahala. Lokacin da ake walwala ana da shi su ɗauka su bayar dan Allah, ko kuma lokacin da ake buƙata, tsananin buƙata, ake cikin wahala, su ɗauki dukiyarsu su bayar dan Allah. Wal kadhimin al ghayth, da waɗanda suke gintsa fushinsu, za su yi fushi amma za su danna zuciyarsu, ba za su bari fushinsu ya fi ƙarfinsu ba, zuciyarsu ta fi ƙarfinsu ko shedan ya fi ƙarfinsu. Wal afina 'anil nas, da suke yin afuwa ga mutane waɗanda suka yi musu ba daidai ba, sukan yafe musu.
Ba nan ba ma har sukan kyautata musu, bayan yafewar kuma su bi su da wata kyauta ta musamman. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyauta. To ladina idza fa'alu fahishatan, sune wanda in suka aikata mummunan laifi, shine saban Allah, suka yi wani aiki na kabira, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kawunan su ta hanyar barin wani abu na wajibi da Allah ya wajabta musu ba su aikata shi ba, zakarullah, sai su tuna Allah, wastaghfaru li dhunubihim, nan take sai su nemi gafarar ubangijinsu, wasu su tuba zuwa ga Allah. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wane ne yake gafarta zunubai ba Allah ba? Babu shi. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ba sa dogewa su zarce akan abin da suke yi na laifi alhalin suna sanar cewa laifi suke yi. Wato yana nuna maka cewa masu taƙawa ba yana nuna cewa ma'asumai ba ne, ba za su yi laifi ba, amma bambancin su da masu aikata laifi, sauran masu aikata laifi, su idan har suka aikata laifi to za su yi gaggawar tuba zuwa ga Allah, ba za su taɓa dogewa akan wannan laifin ba, su ci gaba da yin sa alhalin sun san laifi suke yi, ba sa dogewa akan sa. To kaga nan ma sifofi ne Ubangiji subhanahu wataala ya ambata na masu taqwa. Haka nan Allah yake cewa innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Kaga wannan sifa ce da Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifanta su da ita ta yawan ibada, da ba su taƙaita akan aikata wajibi kaɗai ba, ba su taƙaita akan aikata farilla ba, a'a har ma suna aikata abinda bai zama farilla ba, shine na taɗawu'i. Allah subhanahu wata'ala da yake ba da labarin irin yadda zai musu sakamako da gidan aljanna da idanun ruwa na marmaro gidan aljanna, sai faɗi sifarsu. Akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin. Gabanin wannan sakamakon, gabanin su samu gidan aljanna, sun kasance masu kyautatawa ne. Me suka yi na ihsani? Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Dan lokaci kankani suke samu su yi bacci da daddare, suna tashi su yi ibada, su bauta wa Allah a cikin dare. Wa bil ashari, gefen asuba kuma, da zan ce asuba ta kusa, dan lokaci kankani ya rage, sai kuma su zauna suna istighfari. Wato wannan ibadar da suka cika dare suna yin ta ba za ta sa musu jiji da kai ba, ko su riƙa jin cewa su sun gama aikin da aka ɗora musu, ko a sun yi ibada su jiran lada kawai suke. A'a, suna istighfari dan ba su sani ba Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Saboda haka Ubangiji ya ce to wannan sifa ce tasu, wato su masu takawa. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala ya sifanta su inda yake cewa qul a'unabbi'ukum bi khairin min dhalikum lil ladhina ittaqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah wallahu basirun bil ibad alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar as-sabirin was-sadiqin wal-qanitin wal-munfiqina wal-mustaghfirin bil ashar. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala a wannan ayar ya sifanta su da kyawawan ayyuka, ce su ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya tanadar musu da gidan aljanna, waɗanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashinsu saboda taƙawarsu. Allah subhanahu wata'ala ya sifanta su da yin addu'a, alladhina yaquluna rabbana innana amanna, suna tawassuli da kamun ƙafa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, suna yin tsari da aikinsu mai kyau, shine imani. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu, wa qina azaban nar, ka tsare mu daga azabar wuta. Allah ce as-sabirina sune masu haƙuri, as-sadiqina sune masu gaskiya, wal munfiqina was-sadiq as-sabirina was-sadiqina wal qanitina sune masu da'a ga Allah subhanahu wataala, wal munfiqina masu ciyar da dukiyoyinsu dan Allah subhanahu wataala, wal mustaghfirina bil ashar, sannan masu neman gafara a goshin asuba.
Bayan sun bauta wa Allah cikin dare, amma zuciyarsu tana nuna, tana gaya musu cewa har yanzu ba su ba wa Allah haƙƙinsa da ya dace su ba shi ba. Don haka suna neman Allah ya gafarta musu. Allah ce duka waɗannan sifofinsu ne. In ka karanta Alƙur'ani, a cike yake da bayanin sifofin masu taƙawa, kuma za ka ga cewa dukkan wani aiki na alkhairi sun wato sun siffantu da shi, tun daga aikata abin da yake wajibi da barin abin da yake na haramun da aikata ayyukan da suke na mustahabbi wanda suke ba su zama na dole ba. Daga cikin abin da zai nuna maka matakin taƙawa ɗin nan ba ƙaramin mataki ba ne, Ubangiji subhanahu wata'ala ya kirawo shi mafi alkhairin guzuri. Duk abin da za ka tanada, an san guzuri wata buƙata ce ta larura ga matafi. Matafiyin da zai yi tafiya ba guzuri, to a kowane lokaci halakarsa tana jiransa ne. Ya tashi ya shiga dokar daji, ya kama hanya, ya shiga gurmin daji, ba gida gaba ba gida baya, amma ba da guzurin komai a tare da shi, ce shi mai tawakkali ne, ya dogara ga Allah, Allah zai kakkaɓo masa da abincinsa daga sama. To kaga wannan bai san menene tawakkali ba. Saboda haka a kowane lokaci yana tunkara halakarsa ne. Duk wanda zai yi tafiya dai da hankali tare da shi, to zai guzurin abincin da zai ci, da abincin da zai sha, da ruwan da zai sha a halin tafiyarsa. Musamman a wancan lokacin da ake tafiya mai nisa, a watanni ko in ci a yi kwanaki, a yi satuttuka ana tafiya, kowa yana tafi da guzurinsa. Allah da Allah ya maganar aikin hajji, a lokacin ana tafiya ne yawa, wasu suna tahowa da ƙafa, wasu akan abin hawansu, abin nan a raƙumansu, da kowa yana tafiya da guzuri. Allah ce fatazawwadu, sai ce fa inna khairaz zadi taqwa. Ku yi guzuri, amma ku sani mafi alkhairin guzuri shine taqwa. Shine taqwa, wato kiyaye dokokin Allah. Tafiyar da za ka yi, ka yi ƙoƙari ka kiyaye dokar Allah tun lokacin da ka fita daga gidanka har ka je ka dawo. Wannan shine guzurin da ya fi kowane guzuri. Allah ya nuna taqwa ita ce mafi kyan tufafi da mutum zai ado da shi. Babu abin da mutum zai kwalliya da shi kamar taqwa. Ka kiyaye dokar Allah, ka tsare hurumin Ubangijinka. Ya bani adama qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum wa risha wa libasu taqwa dhalika khair. Allah ce ya ku ’yan adam, qad anzalna alaykum libasan, haƙiƙa mun saukar muku da tufafi, yuwari sawatikum, da suke sitirta tsiraicinku. Yace warishan, da kayan ado, duk mun saukar muku. Wa libasu taqwa zalika khair. Amma tufafin taqwa wannan shi yafi alkhairi. Wato ka ƙawata kanka da bin Allah da barin abin da ya ce a bari, wannan shi yafi komai yi maka ado, kai ka zama abin sha'awa. Duk abin da zaka sanya na kwalliya a jikinka, matuƙar zuciyarka babu tsoron Allah, babu biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, to kai ƙazami ne, ƙazami ne na gaske. Masu imani da mala'iku a ƙazami suke ganinka. Abin da zai sa ka yi haske, ka yi kyau a idan bayan Allah na ƙwarai da mala'ikun Allah shine taƙawarka. Wannan suturar ita ce za ta ba da sha'awa idan tana tare da kai, amma ba duk wani ƙyale-ƙyale da za ka sa a jikinka ba idan ya zama zuciyarka ba taƙawa a ciki. Shine Allah ce wali ba su taqwa zalika khair. Kuma kamar yadda muka gani, ita ce wasiyar Allah, wasiyar Allah ga waɗanda suka gabata, wasiyar Allah ga wannan al'umma. Wasiya shine umarnin da yake da ƙarfi. Duk in aka ce wasiya shine umarni mai cike da ilzami, shine wasiya. Allah ce walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Kuma dukkanin annabawa da suka gabata, abin da suka fara gaya wa mutanensu kenan, su kula da taqawa, su kiyaye dokokin Allah. Cikin suratul shu'ara za mu ga wurare daban-daban Allah ya ambaci annabi Nuh, Ya ambaci Annabi Hud, ya ambaci Annabi Lut, ya ambaci Annabi Shu'aib. Dukkaninsu kowanne daga cikinsu yana cewa mutanensa, ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un. Kowanne daga cikinsu sai ya faɗa wa mutanensa wannan. Me yasa ba za ku yi takawa ba? Ala tattaqun, me zai hana ba za ku yi takawa ba? Inni lakum rasulun amin, ni manzo ne amintacce zuwa gare ku. Fattaqullaha wa ati'un, dan haka ku kiyaye dokar Allah kuma ku yi min da'a. Saboda girman takawa ya zanto tana da sakamako babba a gurin Allah subhanahu wataala. Cikin sakamakon wanda ya riƙe takawa shine samun ma'iyya ta Ubangiji, ya zama tare da Allah subhanahu wataala da taimakonsa da agajinsa da kulawarsa. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Wallahu ma'al muttaqin. Inna Allaha ma'al muttaqin. Allah yana tare da masu takawa. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw. Allah yana tare da waɗanda suka yi takawa, wal ladhina hum muhsinun, da waɗanda suke masu ihsani. Haka nan yana daga cikin sakamakon takawa bawa ya samu wilayatullah, Ubangiji ya jibinci lamarinsa. Kana so Allah ya jibinci lamarinka, kiyaye dokar Allah, tsare dokokin Allah. Allah ce wallahu waliyul muttaqin. Allah shine majibincin lamarin masu takawa. Duk wanda Allah ya jibinci lamarinsa, to babu sauran fargaba da tsoro tare da shi. Indai Allah ya jibinci lamarinka shikenan, ba ka da wata fargaba, ba ka da wani tsoro tare da kai. Daga cikin sakamakon masu takawa mahabbatullah, za su samu san Allah subhanahu wataala, wanda shine kololuwar abin da bawa yake so. A ce Allah yana son ka, to me ka rasa? Ba abin da ka rasa. A ce rabbus samawati wal ard yana son ka. A wannan rayuwa duk wani babba da aka nuna aka ce yana son ka, daɗi zaka ji. Ko labari ake aka ce ai gwamna yana son ka, sai ka dinga ji Allah kuwa, Allah kuwa. Bari a ce shugaban ƙasa yana son ka, sai ga taka ta rufa, kai ba ka da matsala. To kuma bari a ce rabbus samawati wal ard yana son ka. Bala man awfa bi ahdihi wattaqa fa inna Allaha yuhibbul muttaqin. Yace duk wanda ya cika alkawarinsa ya kuma yi takawa, to Allah yana son masu takawa. Sannan rahamar Allah masu takawa take baibayewa. Allah ce wa rahmati wasi'at kulli shay, ce fa sa'aktubuha lil ladina yattaquna wa yu'tuna az-zakata wal ladina hum bi ayatina yu'minun. Allah ce wa rahmati wasi'at kulli shay'in, rahamata ta yalwaci komai da komai. Fa sa'aktubuha, da sanan zan rubuta ta, lil ladina yattaquna, ga waɗanda suke masu takawa. Kaga wannan shine maganar Alqur'ani, ita ce maganar Alqur'ani, cewa masu takawa su Allah zai rubuta musu rahamarsa. Mai Alburda, cikin Alburda yana cewa la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasab al-isyan fi al-qasam. Shi mawaki ne, ka adamu, mawaki ne ba malami ba ne. Mai Alburda kamar da na sha faɗa ba malami ba ne. Shi mawaki ne haka, yana zuwa yayi kwaram nan, ya roki mutane nan, yayi bara nan da sauransu. To amma kuma kamar yadda aka sani, duk wani musulmi yana son Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma zai so ya ba da wata gudunmawarsa shi ma a ta ɓangaren da yake ganin ya ɗan ƙware a nan, ya ba da wata gudunmawa ta soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya rubuta Alburda ɗin. An gane? Ba wai an ce laifi yayi ba da ya rubuta. Shi abin da zai iya yi kenan. Yadda mai ilimi zai ba da iliminsa, mai dukiya zai ba da dukiyarsa, mai ƙarfi zai ba da ƙarfinsa ya taimaki addinin Allah da shi. To shi kuma mawaƙi ne, saboda haka da wannan waƙen shi kuma zai ba da tashi gudunmuwar. To amma kuma wani abin in ba ilimi sai ga mutum ya ƙafarsa ta zame.
Shi yana ganin yayi daidai, amma ko a gurin malamai za a ce ba daidai kai ba. To wannan baitin yana cewa la'alla rahmati rabbi, la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha. Ina tsammanin rahamar Ubangiji lokacin da zai raba ta, yake raba rahamarsa ta'ti ala hasabi al-isyan fi al-qasam, gurgurdan laifinka gurgurdan rahamar da zai baka. To kada wanda yafi kowa laifi shi zai fi samun rahama. To shi kuma Allah yana cewa fasa'aktubuha lil ladina yattaquna wa yu'tuna az-zakata wal ladina hum bi ayatina yu'minun. To shi kuma yana cewa ta'ti ala hasabi al-isyan. Kaga in muna san rahama kenan a yadda yake nuna, to bi ta saban Allah kawai sai mu samu. Shi a tsammanin sa haka ne, amma ba haka ba ne. To yana daga cikin sakamakon da mai takawa yake samu a wajen Ubangiji, Allah yana karɓar ayyukansa. Allah yana karɓar kyawawan ayyukansa. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah ce Allah yana karɓar aikin masu takawa ne kawai. Inna ma tufidul hasr. To babu waɗanda Allah yake karɓar aikinsu sai masu takawa. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan. Shi yasa bawa yana bakin ƙoƙarinsa ya ga yayi aikinsa dan Allah, sannan sai ya roki Allah ya karɓa masa. Rabbana taqabbal minna. Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il suna cika umarnin Allah ne na su gina ɗakin Ka'aba. Na farko umarni ne Allah ya ba su na cewa su gina ɗakin Ka'aba, kuma suka zo suna cika wannan umarnin, kuma aikin da suke yi wani babban aiki ne da babu irinsa, gina ɗakin Allah. Amma duk da haka ba su sakankance cewa ai in suka yi wa Allah wannan aikin ba sai dai su jira da biya su kuɗin leburanci. A'a, idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Suna ɗaga ginin amma suna addu'a, Allah ka karɓa, Allah ka karɓa. Saboda haka kada bawa ya riƙa ruɗuwa da abin da yake yi wa Allah na bautarsa, ya riƙa jin cewa ai shi kawai in yayi kawai dole a karɓa, shi ya gama wannan. Saboda haka sai a jira na gobe, amma da yau da ya gama ba abin shi komai. Ya ka sani, ka roƙi Allah ya karɓa. Nabi ya yanka abin hadisi ya ce Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammad. Allah ka karɓa, Allah ka karɓa daga gare ni, ka karɓa daga iyalaina. Annabi kansa yana addu'a Allah ka karɓa. To daga cikin abin da yake sa Allah ya karɓi aikin bawa shine takawar da take tare da shi. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Saboda wannan takawa din ita ce za ta sa Ubangiji subhanahu wataala ya karɓi. Sannan takawa ita ce mizanut tafadul bainan nas. Da ita Allah subhanahu wataala yake auna fifikon mutane, ake auna matsayin mutane a gurin Allah. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Saboda haka a gurin Allah subhanahu wata'ala ba yana duba kabilar da mutum ya fito daga cikinta ba ne, ko yana duba irin ginin gangan jikinsa ko surarsa, ko yana nuna ƙasar da ya fito ko daga zurriyar da ya fito, duk ba wannan ba ne a gurin Allah. Wannan bambance-bambancen Ubangiji ya yi shi tsakaninku ne don ku san juna, amma ba shine ma'auni a wurin Allah ba. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda yafi ku taqawa shi yafi daraja, shi yafi karamci a gurin Allah subhanahu wataala. Saboda taqawa ita ce ma'auni a gurin Allah, da ita yake auna matsayin bawansa. Sannan da taqawa da ake samun kowace albarka. Duk abin da kake so Allah subhanahu wataala ya sanya masa albarka, dukiyarka, ‘ya'yanka, rayuwarka, zuriyarka, matsayi da Allah ya baka, iliminka, ko menene da kake so Ubangiji ya masa albarka, to gauraya shi da takawa. Sa tsoron Allah a ranka, kiyaye dokoki, ka kiyaye dokokin Allah, sai Allah ya albarkaci abin da duk kake son ya albarka.
Sai walau anna ahlal qura amanu wattaqu lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksubun. Allah ce walau anna ahlal qura, da a ce mutanen alƙaryu, amanu, za su yi imani, wattaqau, su yi taqawa, da za su yi imani su yi taqawa, inda Allah, lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, da sai mun buɗe musu albarkatai ta sama da ƙasa. Kamar yadda yake faɗa wata aya, law annahum aqamu at-taurata wal injila wama unzila ilayhim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Za su tsayar da dokokin da Allah subhanahu wataala ya saukar musu a cikin littattafansu, su yi aiki da abin da muka saukar musu, la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, da sun ci ta sama, da sun ci ta ƙasa ƙarƙashin ƙafafuwansu. Da yau za a yadda a ɗabbaka wannan a rayuwa a gani, sai kaga Allah subhanahu wataala ya sa albarka cikin komai naku. La fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Allah zai buɗe musu albarkatai ta sama da albarkatai ta ƙasa. Mu duba mu ga lokacin da Allah subhanahu wataala yake cewa wasu al'ummomi da suka yi biris da wa'azi, suka yi watsi da wa'azi, suka ki aiki da umarninsa, falamma nasu ma zukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay. Fatahna alaihim abwaaba kulli shay, ba ce barakat ba. Fatahna alaihim abwaaba kulli shay hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun. Da suka yi biris, suka yi watsi da abin da ake musu wa'azi da shi, Allah ce sai muka buɗe musu ƙofofin komai, sai muka yalwata musu, suka yi ta ganin arziki ta ko'ina, amma ta lalace. Wa umli lahum inna kaidi matin. Ta lalace Ubangiji yake musu, kaidin Ubangiji yana da ƙarfin gaske. Falamma nasu ma zukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay hatta idza farihu bima utu, sai da suka shiga farin ciki da abin da aka ba su, akhadnahum baghtatan, sai muka kama su ba zato ba tsammani, sai ga su a tsiyace malam, sai ga su tsiya-tsiya. To amma wanda zai yi takawa ya imani, Ubangiji cewa zai buɗa masa albarka. Fatahna alaihim barakatin, fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Haka Ubangiji yana sanya albarka ga dukkan wani wanda ya sanya takawa a cikin komai nashi. Shi yasa za ka ga da dama daga cikin al'amuranmu sai ka ga gashi an ɗauko abu ganga-ganga, amma kuma sai ga ya lalace saboda ba a sanya takawa a cikinsa ba. Mutum ne zai yi aure, maimakon ya kiyaye dokar Allah subhanahu wata'ala, ya yi abin da yake shi ne abin da Allah zai yarda da shi. Ni'ima ce Allah subhanahu wata'ala ya ni'imta masa samun aure, maimakon ya gode wannan ni'ima da Allah ya masa, to a karan farko sai ya gina aurensa kan saɓon Allah. A tara makaɗa, a tara mawaƙa, a cakuɗu maza da mata, a raƙashe, a yi saɓon Allah iya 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 yadda aka ga dama. Wai kuma a ce ana son wannan aure ya albarka, ko ana son zuriya da za a samu ta hanyar wannan auren ta yi albarka. Ta ina? Tiran gini, tiran zane. An riga an saki layi. In ana son albarka, to a kama hanyarta, a bi hanyarta. Duk mutumin da zai je wani gari, to sai ya bi hanyar garin. In ya kama wata hanya daban, gari yana gaba sai yamma, shi ba san wahala kawai yake. Allah subhanahu wata'ala yana cewa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Allah zai fitar da mutum daga cikin kunci yayin da ya zanto ya sanya takawa a zuciyarsa, ya kiyaye dokar Allah. Duk abin da zaka sa tsoron Allah a cikinsa, to duk kuncin da aka shiga Allah zai fitar da kai. Ce man yattaqillaha sharadi ne, wanda duk yayi takawa ya kiyaye dokar Allah, yaj'al lahu makhraja, zai sa masa mafita. Saboda haka ba za ka taɓa cika sharadi ba, Ubangiji kuma bai cika maka alkawarinsa ba. In ka ga baka samu abin da kai yayi maka alkawari da shi, baka cika sharadin ba.
Ne za ka yi taƙawar, to Ubangiji zai samar maka mafita a cikin lamarinka. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, shi kuma ya azarta shi ta inda baya tsammani. Yana daga cikin sakamakon takawa da bawa zai yi shine Ubangiji subhanahu wataala ya bashi ido da zai iya bambance tsakanin gaskiya da ƙarya, ya bashi basirar da zai iya gane tsakanin ƙarya da gaskiya. Ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadl azim. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, in tattaqullaha, in kuka kiyaye dokar Allah, kuka tsare dokokin Allah, yaj'al lakum furqanan, zai sanya muku abin da za ku bambance tsakanin ƙarya da gaskiya da shi. Duk mutumin da zai tsarkake zuciyarsa ya bi Allah, to babu wani abin da zai shige masa duhu, babu wata barna da za ta zo ta tafi da shi, duk wata ambaliyar barna da za ta zo ba ta tafi da shi ba. Allah subhanahu wataala zai sa masa basira da zai iya tantance tsakanin ƙarya da gaskiya. Yaj'al lakum furqanan ay ma tufarriquna bihi bayna al-haqqi wal batil. Sannan ya gafarta muku zunubanku, ya kankare muku laifukanku, ya gafarta muku zunubanku. Saboda haka yana daga cikin sakamakon taqwa takfirus sayyi'at, ghufranuz dhunub. Allah ya gafarta maka zunubanka, kankare maka laifuffukanka. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum man yattaqillaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa man yuti' Allah wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku kiyaye dokar Allah kuma ku faɗi maganar da take daidai. Ku faɗi maganar da take daidai, kar ku faɗi ƙarya, kar ku faɗi yasasshiyar magana. Yuslih lakum a'malakum, sai Allah ya gyara muku ayyukanku, wa yaghfir lakum dhunubakum, sannan ya gafarta muku zunubanku. Duk wani abu da yake wahalar da kai, ka kasa gane gabansa da bayansa, to ka sa taqwa a zuciyarka, ka kiyaye dokar Allah, ka bi Allah, za ga Ubangiji ya kawo maka sauƙi, ya warware maka abin da ya zama maka ƙulli, ka kasa gane gabansa ko bayansa. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Allah ce duk wanda ya taqwa, Allah zai sanya masa sauƙi cikin lamuransa. Sannan zai samu husnul aqiba, kyakkyawan ƙarshe. Zai yi kyakkyawan ƙarshe a rayuwar duniya da ta lahira. Annabi Musa, Allah yana cewa qala Musa liqaumihi ista'inu billahi wasbiru innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Ce ku kiyaye dokokin Allah, ista'inu billah, ku nemi taimakon Allah, ku yi haƙuri. Innal arda lillah, ƙasa ta Allah ce, yurithuha man yasha'u min ibadihi, yana gadar da ita ga wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Sai ya ce wal aqibatu lil muttaqin, ƙarshe mai kyau, kyakkyawan ƙarshe yana ga masu takawa. Duk wanda ya sa Allah a zuciyarsa kuma ya kiyaye dokar Allah, ya bi Allah, to ƙarshen sa baya lalacewa, ba zai mummunan ƙarshe ba. Ce tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Allah ce waɗannan gidan lahira ce wanda mun sanya ta ga waɗanda ba sa neman ɗaukaka a bayan ƙasa, waɗanda suke nuna isa da girman kai a bayan ƙasa ba, a'a, waɗanda suke tawalu'u, waɗanda suke ƙasƙantar da kansu, ba sa nufin ɓarna a bayan ƙasa. Sai Allah ya ce wal aqibatu lil muttaqin. Ƙarshen kyakkyawan ƙarshe yana ga masu tsoron Allah. Kyakkyawan ƙarshe a lahira shine samun aljanna. Aljanna shi ita ce kyakkyawan ƙarshe. Mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun tajri min tahtiha al-anharu ukuluha da'imun wa dhilluha tilka uqba alladhina ittaqaw wa uqba al-kafirin an-nar. Yace mathalul jannati allati wu'ida almuttaquna, misalin aljanna wacce Allah subhanahu wata'ala yayi wa masu taqwa alkawari da ita, tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suna gudana ta ƙarƙashinta, ukuluha da'imun, ‘ya'yan itatuwanta dawwamammu ne, ba sa yankewa, wa zilluha, haka nan inuwarta ba ta yankewa. Allah ce tilka uqbal ladina taqaw, wannan shine ƙarshen sakamakon ƙarshe na waɗanda suka yi taqawa. Wa uqbal kafirin an-nar, ƙarshen kuma sakamakon ƙarshe na kafiri ita ce wuta. Allah ce masalul jannati allati wa'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min 'asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarat wa maghfiratun min rabbihim. Allah subhanahu wata'ala ce misalin aljanna wacce ake yi wa masu taƙawa alkawari da ita. Ashe kaga aljanna da abin da yake cikin ta duka na masu taƙawa ne. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Don haka ita taƙawa, kamar yadda muka zaka fahimta, mataki mataki ce, kamar yadda Ibn Qayyim ya faɗa. Babban matakinta shine ƙauracewa zunubai, ka ƙauracewa zunubi, aikata zunubai, ka ƙauracewa abubuwan da Allah ya haramta. Da wannan ne zuciyarka za ta samu rayuwa, sannan za ka samu rayayye a gurin Allah. Rayayye a gurin Allah ba shine wanda yake motsi a bayan ƙasa ba, a'a, shine wanda zuciyarsa ta rayu da da'ar Allah subhanahu wataala, shine rayayye. Duk wanda zuciyarsa babu Allah, babu manzansa, babu gaskiya a zuciyarsa, to wanda matacce ne, ko da kuwa ya fi kowa lafiya. Aw man kana maitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kaman mathaluhu fi adh-dhulumati laysa bikharijin minha. To matakin kaucewa dukkan abin da yake saban Allah ne, sawa'un saban da yake da ta'allaka da zuciya, kamar munafici, kamar riya, kamar hasada, ko saban Allah da yake ta'allaka da gaɓoɓi, kamar zalunci, ta'addanci, da aikata abubuwan da Allah subhanahu wataala ya haramta maka da gaɓoɓinka. To wannan mataki shine mafi ƙololuwa mafakin takawa. Sannan matakin da yake biye masa shine matakin kaucewa abin da yake makaruhi. Shi makaruhi shine wani abin da aka hana amma ba a tsananta ba. Ba a so amma ba a tsananta ba. Idan kai ba za a rubuta maka alhaki ba, amma in ka bari za ka samu lada. Shine makaruhi. Yana daga cikin mataki na takawa irin waɗannan maka musu. Faman ittaqa shubuhat faqad istabra'a li dinihi wa irdihi. Duk wanda zai bar abin da yake da shubha, to ya kuɓuta da addininsa da mutuncinsa. Shi yasa bayan Allah na ƙwarai sukan bar halal don gudun kasu faɗa cikin haram. Duk abin da suka gani akwai wani ɗan burbushin wato haram a ciki ko shubha a cikinsa, to za su bashi, ko da kuwa a zahiri halal ne. Wannan shine mataki na biyu na takawa. Sannan mataki na uku shine tarkul fudul. Al-fudul shine kada ka wuce abin da Allah ya halatta maka na mubahat, to ka takaita akan abin da ya zama maka larura, kada ka zarme cikin aikata mubah. An san akwai abubuwan da Allah ya halatta mana, duk wani abu mai amfani a bayan ƙasa Allah ya halatta maka shi, to amma kar ka zaƙi, kar ka zaƙi wajen aikata mubah. Wannan mataki ne shi kansa na taƙawa, mataki da na taƙawa. Al-fudul, kamar yadda muka ce, shine wuce iyaka cikin aiki da abin da yake mubah, wato halal. Akwai al-fuduli, bai'ul fuduli da ake faɗa wajen fuqaha, shine kamar mutumin da bai mallaki abu ba, ba nashi ba ne, sannan ba wakilci aka bashi ba, sannan ba bai da wilaya a kansa, kuma ya zo ya tasarrufi a ciki, shine suke tasarruful fuduli. Ka ɗau kayan wani kawai ka je ka sayar, ka kawo masa kuɗin. Kaga to saboda haka in ka kawo masa kuɗin, in ya yarda ya karɓi wannan kasuwanci da kai masa, shi kenan. In bai karɓa ba, dole a je a karɓo kayan nan a mai da kuɗin nan. To wannan shine tasarruful fuduli. In fuduli yayi abin da ba a sa shi ba, To sannan shiga cikin abin da bai shafe ka ba, bai da wani amfani da gare ka ta duniya wala na lahira, shi ma duk yana cikin fudul. Shi yasa ya ƙara maka da wa ma la ya'ni, abin da bai shafe ka ba, shigarka cikinsa kawai shiga sharu ba shanu ne, ba wanda ya gayyace ka. To wannan yana daga cikin takawa, shi ma barin waɗannan abubuwa. To wannan zai sa ka samu kwanciyar hankali, ba ka shiga cikin rigingimu ba. Akwai wasu mutane komai da ruwansa, komai aka zo sai an sa shi a ciki, in ba a sa shi a cikin ma ya zama matsala. To kaga wannan kullum yana cikin matsala. Da duk sanda aka sa shi a cikin wani abu, duk abin da ya faru a cikin wani abu da shi a ciki, tare da cewa inda yayi shiru ba ruwansa, bai shafe shi ba. To duk wannan shi yasa ya ce والثالثة تكسبه سروره وفرحه وبهجته. Yayin da zai bar abin da ba ruwansa, ba da amfani a gunsa, ya zira ido kawai ya ƙyale masu abin su je su yi ta in kansu, sai ya zauna da lafiya, sai ya zauna lafiya. Amma in ya zake shi komai a sa shi a ciki, wani hafushi yake in ana abubuwa ba a sa shi ba, kuma da a sa shi da ka a sa shi duk ɗaya ne, amma ta damuwa ba a sa shi ba. To irin wannan kullum yana cikin damuwa, kullum yana faɗa da mutane. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.